الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da aron rayuwa da lokaci, ya ba mu ikon halartan majalisi da malam yake mana tarjama na Alkur'ani. Kamar yadda aka gani, malam bai samu tahowa ba. Duk waɗanda suka zo karatu ranar Laraba sun ji malam da bakin shi yake cewa yana ɗan ji da jikin shi, amma dai alhamdulillah da sauƙi sosai. Samun ƙarfin ne yake yi, shi yasa ma bai zo ba. Kuma Malam Safariya shi ma tafiya ta kama shi, don haka bai samu halartowa ba. Shi yasa ni na yi karambani yanzu. Dama jiya ya faɗa min shi Malam Safariyan cewa yadda suka yi da malam, idan bai samu zuwa ba yau in yi karatu. To kuma kamar da yadda aka sani, ba ni azarbaɓi in ce zan ci gaba daga inda malam ya tsaya. Ba zan yi wannan karambanin ba, saboda na saba faɗa, ba zan so a ce fa'idojin da malam yake fitarwa ban more su ba, sai kuma in ci gaba da karatu. Ba za a yi haka ba gaskiya. Yadda dukkaninmu muke so mu ci moriyar irin amfani da kuma darussa da malam yake karantar da mu, ba zan so a ce na yi missing ba ni ma gaskiya. So don haka na yanke shawarar insha Allah akwai hadisi da zan yi wanda zan ɗan yi bayani, takaitaccen bayani a kai. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ka iya yin naka, amma dai duk yadda za ka yi, wallahi maganganun sun wuce nan. Hadisi ne wanda kusan dukkaninmu muna da buƙatar mu samu aƙalla mafi ƙarancin darasi daga cikin hadisin. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗo abubuwa da yawa ne wanda yau cututtuka ne da suke damunmu ya karantar da mu a cikin hadisin. Al'ummarmu tana cikin yanayin da take ciki ne sanadiyar wasu daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu yi a cikin hadisin da muke yi. Hadisi ne wanda sahabi shahararre ya rawaito, yana cikin Sahih Muslim, kuma Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi. In ka duba sauran littattafan hadisan ma duk zaka ga hadisin da yawa daga cikinsu. Abu Huraira ya rawaito hadisin. Suna Abu Huraira dai kamar yadda muka sani Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, ainihin sunan shi kenan. Wasu malamai suna ce ya musulunta a hannun shugaban kabilarsu Tufail ibn Amr ad-Dausi, wanda ya musulunta tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hijira ba, yana garin Makka. Lokacin da ya je mubaya'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma ga kabilar shi. Cikin waɗanda suka karɓi da'awar shi an ce akwai Abu Huraira. Duk da dai wasu suna ganin cewa Abu Huraira ya musulunta ne shekara 7 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana dai da tabbacin cewa shekara 7 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, ya je domin su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya musuluntan gabanin nan fa ni'ima, in ma bai musulunta ba gabanin nan duk daidai ne. Dan yana daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya kira su radiyallahu anhum wa radu'an. Yana daga cikin waɗanda suka yi hijira kuma dan baro garin su yayi daga Yaman, ƙabilar Daus, ya zo garin Madina. Don haka shi ma ya yi hijira. So duk irin gwagwarmaya da sauran sahabban suka yi, shi ma ya taɓuka daga cikin irin gwagwarmaya. Ya yi hijira, sannan kuma ya musulunta lokacin da musulunci abu ne mai wahala ga mutum ya yi. Ya zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayana ya fita ya je yaƙin Khaibar. Ko da ya zo bai tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shekara 7 bayan hijira kenan, suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da mubaya'ar shi. Sannan cikin ikon Allah sai Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da ƙarfin hadda. Duk da cewa da farko, kamar yadda Shi Abu Huraira yake faɗa, yake cewa ya kasance ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koke na irin rashin ƙarfin hadda da yake fuskanta a rayuwar shi. Da an faɗa mishi abu sai ya manta. So ya kai koken shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya karɓi mayafin da yake yafawa, sai ya yi addu'a, sai ya ce to ka yafa abin nan. Ya sa daga ƙirjin shi ya yafa. Abu Huraira ya ce tun daga ranan duk abin da aka faɗa mun ban mantawa. An rawaito, ban san ma dai ingancin maganan ba, da ake cewa Abu Huraira ya ce tun daga lokacin zai iya faɗan duk surar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a sallah wacce ake bayyana karatu bayan Fatiha, tun daga ranar har Annabi ya rasu. Jiya in ban manta ba, Malam Safariya ya ɗan yi wata tambaya, yake cewa waye zai iya tuna surar da malam ya karanta a sallar magariba da muka yi raka'a ta farko? Ya ce kar ma dai a je nan don za a iya samun matsala. To kun ji Abu Huraira yake cewa shi tun da ya musulunta, da ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai iya faɗa maka wace sura ya karanta a raka'a na nawa a sallah, wace sallah, asuba ko magariba ko isha, raka'ar farko ko raka'a ta biyu, waɗanda ake karatu a bayyane. Yanzu mu waye zai iya tuna surar da malam ya karanta a raka'ar farko ko raka'a ta biyu, ko kuma a koma sallar asuba da kai, wa zai iya tunawa? Ina ga kaɗan ne za su iya anan. In aka ce a rufe ƙofar masallacin nan ba wanda zai fita sai ya faɗa, ina ga gaskiya kaɗan ne daga cikinmu za mu fita. Wataƙila hatta shi mai maganan ma ba lallai ba ne ya iya kawowa, in kuma shi ya ja sallan to yana iya tunawa. To Abu Huraira cikin ikon Allah, kamar yadda nake faɗa, yake cewa tun daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi wannan addu'ar, ba abin da zai ji face sai ya riƙe ya haddace. Yanzu Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wani irin zamani wanda har an samu waɗansu wanda suke ce wai ai ba a taɓa ma yin wani mutum mai suna Abu Huraira ba. Kuma suna da dalili. Dalilinsu shine suna so su kore hadisai da yawa, don babu wanda ya rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai na Abu Huraira yawa. Shi da bakin shi yake cewa in ma akwai, Abdullahi dan Amr dan As ne, domin shi ya kasance yana rubutawa, ni kuma ban rubutawa. To kun ga an ma rubuta hadisai kenan tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda yake da littafi, Abdullahi dan Amr dan As, Sahifa Saliha ake ce mata. Na ji hadisai 700 ne ko wani abu malamai suke magana a cikinta. To ana ƙoƙarin a yi discrediting Abu Huraira, a ce ma gaba ɗaya he is non-existent, wai bai ma rayu ba, shi yasa ake ce mishi Abu Huraira. Me ainihin sunan shi? To ga dai ainihin sunan shi, malamai sun kawo sunaye kusan guda 20 nashi, amma wanda ya fi inganta, wanda Imamun Nawawi ya karkata gare shi da kuma sauran malamai ma da yawa, shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Ya rawaito hadisai sama da 5,000 na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka da Annabi ya yi magana ya haddace. Kuma abin da zai baku mamaki, wanda su waɗannan da suke ƙoƙarin kore rayuwar Abu Huraira ma gaba ɗaya, suna cewa wai za ka ji Abu Huraira ya rawaito hadisai na waƙi'o'i da suka faru a Makka, shi da sai shekara 7 bayan hijira ya zo Madina, ta ya aka yi ya sani? Sai mu ce musu to haba jahilai, ai kai ma ka ba da labarin da aka baka wanda ba a gabanka aka yi ba. To shi ma ya samu sauran sahabbai waɗanda suka rayu a Makkan da suka ba shi labarin abin da ya faru a Makka. Kuma sahabbai dama dukkansu adilai ne, ba mu tuhumar kowa a cikinsu da ƙarya. Idan sahabi ya ce na ji wane kaza ya ce kaza, to fa tabbas ya faɗa ɗin ne. To shi yasa jahilci ne mutum ya ce ba a yi wani mutum mai suna Abu Huraira ba, tsagwaron jahilci ne. To hadisin da za mu yi dai kamar yadda na faɗa, shi Abu Hurairan shi ne ya rawaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahasadu a cikin hadisin, kada ku kasance masu hassada, mutane masu hassada. Wala tanajashu, banda kore, kada ku kasance masu kore. Wala tabaghadu, kada ya kasance kuna gaba da junanku. Wala tadabaru, kar ku juya wa junanku baya. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din, kada ɗayanku Ya shiga kasuwancin da ɗaya yake ciki. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi ya ce ku kasance ‘yan uwan juna ya ku bayin Allah. Almuslimu akhul muslim, dan shi musulmi dan uwan musulmi ne. Ya ce la yazlimuhu, baya zaluntan shi, wala yakhdhuluhu, baya tozarta shi, wala yahqiruhu, sannan kuma baya raina shi. Sai ya ce attaqwa hahuna, wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, sai ya nuna ƙirjin shi haka so uku, in ji shi Abu Huraira kenan. Bi hasbi mri'in min sharrin an yahqira akahu muslim, ya ishi sharri ga mutum ya raina dan uwan shi musulmi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ya haramta ga musulmi ya zubar da jinin dan uwan shi, ya kuma ci dukiyar shi ba tare da haƙƙi ba, sannan kuma ya zubar mishi da mutunci. Ƙarshen hadisin kenan. Ya ku yan uwa, idan muka yi la'akari da waɗannan maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, za mu fahimci cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana ƙoƙarin nuna mana yadda za mu gina al'umma ne. Na farko ya ce la ta hasadu, kar ku kasance masu hassada, mutane masu hassada. Me ake nufi da hassada? Bahaushe yana karin magana cewa wai hassada ga mai rabo taki ko? Hassada a taƙaice yana nufin wata ni'ima da Allah zai yi wa wani bawa, sai wani ya gani ya ji ƙyashin wannan ni'imar. Ƙyashin na iya zuwa ta hanyoyi uku. Ibn al-Qayyim yake cewa ko na farko ka ji ƙyashin me yasa Allah ya bashi bai baka ba, ko me yasa Allah ya bashi, ko kuma me yasa kai duk da an bashi kai ma ba a baka ba. Bari in bayyana mana. Mafi muni, inji Ibn al-Qayyim yake cewa, shine wanda mutum zai yi gurin a ce ni'imar da Allah ya wa wani, ni'imar ta gushe ba tare da shi ya samu ba, kowa ma ya rasa. Wannan ita ce mafi muni cikin hassada. Na biyu shine mutum ya yi gurin cewa yaya aka yi ya samu, ni ban samu ba, ai gara ni in samu, shi ya rasa ni in samu. Sannan sai wanda yake ɗan matsakaicin shine ba tare da nashi ya gushe ba, ni ma in samu. To hassada dai a taƙaice yana nufin wata ni'ima da Allah ya wa wani bawa, sai wani ya gani ya yi ƙyashi, ya ji wani irin hikidu a zuciyar shi, yana jin haushi. Idan muka koma farko, malamai suke cewa laifi na farko idan muka duba Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana an yi, shine girman kai ko wanda shaiɗan ya yi. To suka ce idan muka duba tushe, me ya jawo girman kan? Malamai suka ce hassada. Ibn al-Qayyim ya ce hassada. Ya ce don haka idan muka ce za mu yi magana akan wannan, to za mu iya cewa laifi na farko da aka fara yi a sararin samaniya hassada ne. Ya ce kuma idan muka duba laifi na farko a doron ƙasa, ɗan uwan shi ɗan Annabi Adam me yayi? Ba kashe shi yayi ba? Me dalilin kisan? Hassada. Ya ce to ka gani, wannan ke nuna maka cewa hassada babu abin da ya kai hassada muni, domin ita ce laifi na farko da aka fara yi a sararin samaniya. Kuma menene ta jawo? Ta jawo Allah an ci wanda ya yi wannan hassada. Ya ce to duk wanda ya yi hassada ana gudun Allah ya la'ance shi. Ya ce a doron ƙasa kuma lokacin da shi wannan ya kashe ɗan uwan shi sanadiyar hassada, sakamakon hassada, dalilin haka Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mishi laifin kisa da duk wani ɗan adam zai a doron ƙasa. Ya ce to idan ka yi la'akari da wannan, shi zai nuna maka cewa mai hassada yana iya faɗawa cikin laifin ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Hassada, idan mutum ya kasance yana da hassada, yana da wata irin cuta ce wacce maganinta wallahi addu'a ne kaɗai. Domin na farko wanda ke hassada yana nuna rashin ilimin Allah ne. Allah ya tabbatar da abu ya faru, amma sai kake tuhumar Allah me yasa Allah ya yi. Ban sani ba ko mun fahimta. Mutum yana tuhumar ilimin Allah ne, yana ce Allah baya da ilimi.
Na biyu, yana tuhumar adalcin Allah, yana cewa Allah baya da adalci. Na uku, yana tuhumar ƙaddara, yana ƙoƙarin yaƙar ƙaddara. Don haka hassada cuta ne mai matuƙar illa ga ɗan adam. Kuma kamar yadda shi Bahaushen ya faɗa, wai hassada ga mai rabo taki. Shi mai hassada ya fahimci cewa duk hassadar da zai yi bai isa ya hana bawa abin da Allah ya ƙaddara mishi ba. Don haka cutar kanshi yake yi. Shi yasa malamai magabata suke cewa isbir ala hasadil hasudi, ka kasance mai haƙuri ga hasada mai hasada. Domin me? Domin haƙurinka ita za ta kashe shi. Ba kai kawa kanka ba, Allah ya maka. Wanda kuma ya tashi yaƙanka, da Allah yake ƙoƙarin yaƙi. Ba kuma wanda ya taɓa yaƙar Allah ya yi nasara. Don haka ka yi haƙuri idan ana maka hasada. Kai kuma ka yi ƙoƙari ka yaƙi kanka idan ka ji alamar hassada na ƙoƙarin kama ka. Duk da cewa akwai hassada da ta halatta a musulunci, amma ba mu kiranta hassada. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin, wasu malamai suka ce ya yi amfani da kalmar hassada ne domin ya jawo hankalin sahabbai a lokacin. Mun dai ji duk irin illoli da hassada ke da ko? Sai amma ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la hasada illa fi ithnatayn, ba a hasada sai a cikin abu biyu. Ba hasada sai a cikin abu biyu. Annabi ya ce mutum ne Allah ya hore mishi dukiya, sai kuma Allah ya bashi iko akan dukiyan, yake amfani da dukiyan wajen yin aikin alkhairi, da kuma wani wanda Allah ya bashi hikima ko ilimi ko hukunci, alƙalanci, sai yake amfani da ilimin ko hikimar ko yake alƙalancin akan gaskiya. To a irin wannan an yadda ka yi hassada wa mutum. Ba hassadan abin da Allah ya bashi ya guje mishi ba, a'a, kai ma ka samu irin abin da ya samu, kai ma ka yi irin abin da kai ba tare da nashi ya gushe ba. Wannan shi ake kira ghibta a musulunci. To wannan ya halatta. To Annabi ya ce la tahasadu. Al'ummar musulmi, kada ku kasance mutane masu hasada, domin hasada rusa al'umma take yi. Yadda ta jawo la'anta wa shaiɗan, haka za ta jawo la'anta ga al'umma. Yadda ta jawo kisa, zubar da jini ga ɗan Annabi Adam, to haka za ta jawo kisa da zubar da jini a doron ƙasa idan mutane suka kasance sun siffantu da hassada. Kuma mu yi la'akari da abin da ke faruwa a doron ƙasa yanzu mu gani. Kashe-kashen da ake, me ke jawowa? Wane yana da kaza, ƙasa kaza tana da kaza, me yasa ba mu ba? Sai mun raba su da ita. Wane kaza yana da kaza, me yasa yake da shi ba ni ba? Sai na samu ko sai na raba shi da ita. Hassada na daga tushen kusan duk matsalolin da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wala tanajashu. Kada ku zama mutane waɗanda suke tanajush. Me ake nufi da tanajush? Tanajush yana nufin kore. Kore a kasuwanci. Ban sani ba ko mun fahimci kore. Ba mu fahimta ba? Ni ne nake da shago. Sai in samu Malam Yakubu, sai in ce mishi duk wanda kaga ya shigo sayan kaya a nan, ka bari sai mun fara ciniki sai ka shigo. Duk farashin da ka ji na faɗa, kai ka ninka farashin, ka ce ka saya ko an faɗa maka a wuri kaza haka farashin yake. So malam wane ya shigo zai sayi kaya, muna ciniki, na ce ya bani kuɗi kaza, maybe 10,000. Sai Malam Yakubu ya shigo ya ce, ah, ina ta neman abin nan fa kusan tun ɗazu nake kasuwan nan, ashe kana da shi, da Allah zan saya. A'a, ai muna ciniki da wani, ka yi haƙuri. Malam Yakubu sai ya ce, a to ba komi. Ce amma ko da yake gashi nan bai so ya saya, na ce mishi 10,000, yana 10,000, ni da sati ɗaya da ya wuce na saya 40,000, ni zan baka 12,000. Kaga yanzu an sa shi dole ya saya, in ma bai saya ba dai zai kankanta abin da yake ƙoƙarin wannan din. Wannan shine kore. Annabi ya ce kada ku kasance mutane masu irin wannan. To me yake jawo kore? Ai na ga malam wane yana da kuɗi ne, ina so in karɓi kuɗin shi. Kun ga hassada ta shigo ko? To kun ga alaƙa la ta hasadu wa la tanajashu, dan hassada za ta iya haifar da tanajush. Annabi ya ce wala tabaghadu, sannan kada ku yi gaba da junanku. Bari in ci gaba da misalin da na kawo. Sai ya kasance ya saya, Tunda Malam Yakubu ya zo ya ce zai saya 12,000, sai muka sa ya saya a 10,000, alhali ainihin farashin abin a kasuwa maybe 8,000 ne. Sai ya saya 10,000. Da ya je sai ya ji an ce, ai abin nan 8,000 ne, kai har ma 7,000 wani yana saidawa da 500. Sai ya ji ai na cuce shi. Me yasa na cuce shi? Ai Malam Yakubu ne ya tunzura shi ya saya. To duk inda ya ganni zai ji haushi na. Duk inda ya ga Malam Yakubu zai ji haushin shi. Idan haushi ya shiga kuma me ya faru? Me zai faru? Gaba. Kun ga tanajush ta haifar da gaba. La tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu. Haifan juna suke yi. Idan aka samu gaba a cikin al'umma kuma, malam wane ya tsane ni, ya tsani Malam Yakubu. Sanadiyar haka tunda mu ma mun gane ya tsane mu, sai mu ma muka tsane shi. Allah ya sauke, sai shago na gobara. Kuma cikin ikon Allah yana aiki da fire service, kuma watakila shine ma commandant ɗinsu gaba ɗaya. Sai ya ji shagona ne, yana zuwa sai ya ga shagona ne. Tsakani da Allah kuna gani inda yana da iko zai kashe wutan nan? Ba zai kashe ba. To wannan me ya haifar? Ya haifar da juya mun baya. La tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru. Annabi ya ce kada ku juya wa junanku baya. To idan muka duba al'ummar mu, kusan duk abin da ke faruwa kenan. Akwai wani kissa da Larabawa suke bayarwa, suna cewa wai ukiltu, karin magana ne, wai ukiltu yauma ukila a thaurul abyad. Ai an cinye ni tun ran da aka cinye farin saniya. Wato wata waƙi'a ce ta faru a garin wasu dabbobi. Shanu ne guda uku, da baƙa, ko zan ce da baƙi saniya, baƙin saniya da ja da kuma fari. Sai zaki ya zo ya ce musu, ga farin can na cin ciyawan shi. Sai ya zo ya samu jan da baƙin yake cewa, kun ga wannan farin saniyan? Wallahi hasken shi na jawo muku, me zan ce, mafarauta. Duk wanda ya zo zai hangi farin saniyan nan sai ya tunkaro ku, yana kuma iya zuwa ya ma halaka ku. Don haka ku bar ni in cinye shi. In na cinye shi kun ga salin alin, sannan kuma abincin da kuke ci yanzu rations biyu kenan zai rage. Kaga sai kai ka ci rabi baƙin, shi farin ma ya ci rabi. Sai suka jan kai afuwan, jan ya ci rabi. Sai suka yadda, ya je ya cinye farin. Kashe gari sai ya zo ya samu baƙin ya ce, to kai fa ka ji abin da ya faru jiya, mun cinye farin nan, sanadiyar yana iya jawo maka matsala. To yanzu ka gane wannan jan yana rage maka rashin abincin naka na raguwa, tunda yanzu rabawa kuke yi. Me zai hana ka bari kawai in cinye shi sai ya zama abincin kai kaɗai ne? Ya ce eh, ka kawo shawara. Ya bar shi ya cinye jan. Sai ya zo cinye shi shi ma. Yana zuwa babu wani tantama, ba wani tashin hankali, tunda an raba kansu an cinye su ɗaya bayan ɗaya, sai aka cinye shi shi ma. Da ya zo zai cinye shi, shine sai yake cewa ai ka cinye ni tun ran da ka cinye farin. To al'ummar mu haka muke, duk mun juya wa junanmu baya. Shi yasa idan maƙiyanmu suka tashi yi mana abu, nan da nan za su yi abin da za su yi kuma su yi nasara. Bari ba mu ƙaramin misali. Lokacin da ake satan mutane a garin Zamfara, ko lokacin da ake biyan haraji ga 'yan ta'adda manoma, ƙananun manoma, mutanen gari an sani, sai aka yi shiru aka ƙyale, saboda ana ganin ai bai shafe ni ba. Abin ya zo ƙauye ɗaya, ƙauye biyu, shikenan Zamfaran sai ta zama abin da ta zama. Ta haifa ma Sokoto, ta haifa wa Katsina, Kaduna, tsakanin Abuja Kaduna ma matsala. Saboda me? Saboda mun bari tun farko. To abin da ake mana kenan, kuma mun gagara ganewa. Saboda idan ɗan uwana abu ya same shi ba ni ya samu ba, shi ya shafa, matsalar shi ce. Ba mu damu da juna ba. Wataƙila sanadiyar hassada da ta jawo muna so mu ma mu mallaki abin da suka mallaka. Ai ƙauye kaza idan aka yi me ake girbi, Sukan girbi buhuhunan shinkafa misali 5,000, sun fi na ƙauyen mu da muke 3,000. Kuma gwamnatin jiha tana ba su tallafi sanadiyar haka. Ina kawo wani misali ne wanda ba lallai ba ne ya faru. Gwamnatin jiha ta ba su tallafi. To idan muka bari yanzu 'yan ta'addan nan da suke karɓan haraji suka kashe su, suka hana su noma, kaga mu da muke da 3,000, mu gwamnati za ta ba tallafi sosai. Mun yi musu hassada, muka juya musu baya, abin ta cinye su sai kuma ta zo kanmu. To haka ake mana ɗauki ɗaiɗai har a zo al'ummar tamu gaba ɗaya ta zama ba ta da amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Kada ɗayanku ya shiga cinikin da ɗayanku yake ciki. Bari in ƙara ba da misali da Malam Yakubu. Ya zo shago muna ciniki da shi. Mun yi cinikin abin da zai saya 5,000, sai ya ce to aljihun shi 4,000 ne, amma bari ya je gida yana da 1,000 da ya ajiye ya ɗauko. Sai shi aka rama kallahu ya zo, yana zuwa sai ya ce min, ah, ai abu kaza ko ina ta nema, ashe kana da shi a shagonka. Sai in ce mishi, a to ai na riga da na saida. Malam Yakubu ya zo ya saya 5,000. A kai 5,000, to ni dan Allah zan ƙara maka 500 ka saida mu. Mun riga da mun ajiye ciniki da Malam Yakubu. Amma saboda 5,000 ɗin, naira 500 ɗin da ya ƙara mun ko 1,000 ko dai nawa ya ƙara mun, sai in saida mishi. To na farko dai abin da ya haramun ne. Bayan an fara ciniki, haramun ne wani ya shiga wannan cinikin har sai an gama. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu kuma Allah ya sauƙe ana haka. Da yawa. Shi yasa sai ka ga albarka a cikin kayan kasuwancin namu ma Allah yana zarewa. Saboda ba mu ɗauki wannan a matsayin abu mai girma ba. A wurin Allah kuma abu ne mai girman gaske. To idan na saida mishi, ni ma na yi haramun. To Annabi ya ce wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Kada ɗayanku ya shiga kasuwancin da ɗayanku ya riga da ya fara. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi ya ce ku kasance ya ku bayin Allah. Wato duk maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, idan ka kalle ta da kyau, zaka ga zaka bullo mata ta mahanga daban-daban. Annabi ya ce wa kunu ibadallah. Mun fara da magana hasada ne ko? Ku kasance ya ku bayin Allah. In aka ce bawa, me ake nufi? Wanda yake bin umarnin ubangidan shi, ko? Waye ubangijin namu? Mun bayin waye? Bayin Allah. Menene kuma Allah ya umarce mu? Mu bauta mishi. Daga cikin bautan shine mu haɗa kanmu, mu so junanmu. Kada ya kasance akwai hasada, kada ya kasance akwai gaba, kada ya kasance akwai juyawa junanmu baya. Annabi sai ya maida mu tushen mu ibadallah, bayin Allah. Wa kunu ibadallah, ku kasance ya ku bayin Allah. Annabi yana tunasar da mu cewa akwai fa default original setting namu shine mu ba mutanen banza ba ne, mutane ne da muke son junanmu, mutane ne da muke zaman lafiya tare da junanmu. Annabi ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ƴan uwan juna. Idan aka ce wani ɗan uwa ne, ai duk inda ƙarfinka ya ƙare za ka taimaka mishi, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Duk wata gudunmawa da yake buƙata daidai gwargwado za ka yi iyakan ƙoƙarinka. In aka ce ɗan uwa, ba kamar yadda muke kira ‘yan uwa ‘yan uwa ba yau. Don ɗan uwa zai zo maka da buƙata, kana ji kana gani, kana kuma da abin da za ka yi taimaka ɗin ka ƙi. Ba irin wannan ake nufi ba. Ana nufin ɗan uwa na jini, wanda ɗan uwa ne da gaske. Ba za ka so a ce jinin shi ya zuba ba, za ka so a ce ka ga hawayen shi ba. Annabi ya ce to musulmi fa ɗan uwan musulmi ne. Idan ina da ɗan uwa wanda yake ba musulmi ba, na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙi na, Allah ya sauƙe, ba ni da shi. Sai ya kasance ga wani kuma ɗan uwa musulmi. To kusanci na da shi musulmin ya fi kusanci na da shi ɗan uwana na jini. Idan mutuwa ne, sai in mutu ma shi wannan musulmin, amma ɗan uwana ba zan mutu mishi ba. Ai gashi nan Allah ya karantar da mu, Allah ya faɗa mana, la tajidu qauman yu'minuna billahi yuwadduna man hadda Allah, ko Malamai suke cewa, malaman tafsiri, Allah ya saukar da wannan ayan ne domin ya jinjina wa irin sahabbai irin su Sayyidina Abubakar, dan neman ɗan shi yake ya kashe shi a yaƙin Badar. Shi kuma ɗayan, na manta sunan sahabin, mahaifin shi yake nema ya kashe, saboda sun fito daga cikin gungu na mushrikan. Shi kuma ɗan ya ce, ɗan Abubakar ɗin, Sayyidina Abubakar, yake cewa, "Baba, ai ina ganin ka," daga baya ne bayan ya musulunta, "Baba, na hange ka, amma sai na gudu, ban so mu haɗu." Ya ce, "Ni kuma ai neman ka nake, da na ganka da na kashe ka, saboda ka fito a cikin mushrikai." To ‘yan uwantakan addini ya fi ‘yan uwantakan jini, in dai na jinin ba musulunci ba ne. Don haka ya muke ji abin da ke faruwa da ‘yan uwanmu waɗanda ake kamawa, ake sacewa, ake kashewa? Yaya muke ji abin da ke faruwa a ƙasashen da ba namu ba na ‘yan uwanmu musulmi? Muna ji a jikinmu kuwa? Almuslimu akhul muslim. Annabi ya ce musulmi fa ɗan uwan musulmi ne. Idan baka ji a jikinka, to ka gane cewa imaninka akwai rauni. Idan baka jin abin da ke faruwa a jikinka na 'yan uwanka musulmi da ake cutarwa, to imaninka na da saura, akwai rauni. Ba za a ce baka da imani ba, dan ba abin da hadisin ke nufi ba kenan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wai yana nufin baka da imani ba ne kwata kwata, a'a, yana nufin imanin ka ragagge ne. Idan ana ɗaura matsayi matsayi, to akwai matsayin da baka kai ba. To tsakanin da Allah, aljanna akwai matsayin da ba mu so a ce mun hau? To idan har ya kasance baka jin zafin abin da ke faruwa ga ɗan uwanka musulmi, ko da ba ku haɗa jini da shi ba, to lallai wannan matsayin a aljanna gaskiya ta maka nisa. Cikin Alkur'ani Allah wurare daban-daban ya tabbatar mana cewa musulmi ɗan uwa ne ga musulmi. To Annabi ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntan shi, baya zaluntar shi. Zalunci komin kankantan zalunci, baya zaluntan ɗan uwan shi musulmi. Me yake nufi da zalunci? Zalunci shine ka ɗauki abu ka ajiye shi a inda bai dace ba. Ka ɗauki abu ka ajiye a inda ba nan yake ba. Shi yasa Allah ya kira shirka a matsayin mafi girman zalunci, saboda bauta aka ɗauka aka kai inda ba nan take ba. Inna shirka la zulmun azim. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi daga ciki shine baka ha'intar ɗan uwanka daidai da ƙwayan zarra na cutarwa, ka mishi abin da bai dace ba. La yazlimuhu. Akwai ruwayar da ta zo da wala yakdhibuhu, baya mishi ƙarya. Dan ƙarya ba siffan musulmi ba ne. A same ka kana ƙarya, kuma ma ƙaryan ma wa ɗan uwanka musulmi. Ƙarerai uku ne suka halatta a musulunci ko? Wanne da wanne? Uku ne ko huɗu? Uku ne? Wanne da wanne? Mata wa miji ko miji wa mata ko? To mun ji ɗaya. Aha. Sulhu. Sai yaƙi. Ba na huɗu? To irin waɗannan ƙarerayin su kaɗai suka halatta a musulunci. Idan ka yi ƙaryan da ba wannan ba, to akwai matsala. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kishingiɗe, aka zo aka mishi tambayoyi kan waɗansu laifuffuka, kan cewa musulmi yana kaza, Annabi ya ce eh, yana yi, amma zai tuba. Ai ko bai ce da zai tuban ba, amma dai abin da yake nufi kenan. Musulmi yana laifi kaza, Annabi ya ce eh. Musulmi yana laifi kaza, ya ce eh, yana yi. Sai aka ce musulmi yana ƙarya, sai ya tashi ya zauna ya ce musulmi baya ƙarya, musulmi baya ƙarya, musulmi baya ƙarya, so uku. To ya kasance kana ƙarya wa ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yakdhibuhu, baya mishi ƙarya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yakhdhuluhu, baya tozarta shi. Ka tozarta ɗan uwanka, duk wani abu da ake nufi da tozartawa, ana neman shi, za a cutar da shi, ka cutar da shi. Kaga wani zai cutar da shi, ka taimaka wajen cutar da shi ɗin. Bari ba mu ƙaramin misali. Wataƙila Malam Yakubu, ka yi haƙuri, zan ta amfani da sunanka a misali. Ya zo ya kawo kuɗin shi akan ya sa jari a kasuwancin da nake.
Sai in ha'ince shi bayan na ɗan bashi returns na shekara ɗaya, daga nan kuma shi kenan. Kullum ya zo labarin yau daban na gobe daban. Daga ƙarshe dai ya haƙura ya fita sha'anina. To sai ya ji ga Mala Awal. Mala Awal ya ji shi ma yana so ya zo ya sa kuɗi a cikin kasuwanci na, ya sa jari. To Mala Yakubu, ya wajaba a kanka ka sanar da shi cewa ga abin da ya faru tsakaninmu, kana gudun haka ta faru, dan ba kai kaɗai ba, ka ji labari, tunda ka taɓa jin labari watakila cewa ya faru da wane kaza, kai kuma baka ji ba sai daga baya, kuma ka sa kuma kai ma gashi ya tabbata. Don haka Malam Awal, ka yi hankali. To idan har ka bar shi yayi kuma ka sani, to ka tozarta shi, saboda ka tozarta dukiyan shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi baya tozarta dan uwan shi musulmi. Duk wani abu da zai cutar da dan uwanka musulmi, bai kamata ka buɗe ƙofar ba. Ya ce wala ya haƙiruhu, kuma baya rena shi, baya ƙasƙanta shi. Don kaga ka fi shi kuɗi, surar jiki ne, dukiya ne kawai na, amma ka san zuciya? Don ka fi shi a duniyance ba lallai ba ne ka fi shi a lahira. Inna akramakum indallahi me atqakum, a zuciya take ai. Kuma da ni da kai ba mu da manejin da muke auna taqawa, Allah kaɗai yake da wannan. Don haka ka ƙasƙanta mutum ko ka raina mutum, wannan kayan aikin shaiɗan ne, don abin da shaiɗan ya yi wa Annabi Adam kenan. To Annabi ya ce musulmi baya wa ɗan uwan shi musulmi haka. Dan kaga kafi mutum, wannan falala ne na Allah, kuma kada ka nuna. Dan da ka nuna, girman kai ya shigo kenan. Girman kai kuma aikin shaiɗan ne, kamar yadda muka sani. To Annabi ya ce musulmi baya raina ɗan uwan shi, baya ƙasƙanta shi ko ƙasƙantar da shi. Sai Annabi ya ce a taƙawa hahuna. Annabi sai ya nuna ƙirjin shi, ya ɗaga hannun daman shi, ya nuna ƙirjin shi ta nan ɓangaren hagu. Attaqawa hahuna, attaqawa hahuna, attaqawa hahuna. In ji Abu Huraira, ɗayan ruwayan na Anas ne in ba mantawa ne ba. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, sai ya nuna ƙirjin shi sau uku. Abin nufi, waɗannan abubuwa da duk aka faɗa tushensu a zuciya ne, don zuciyar ya nuna. To a nan ne za ka ga wasu wanda in kana ɗan musu nasiha sai su ce maka, a malam, ka ƙyale mu, ta ƙawa fana nan. Sai ka gyara mishi ka ce a'a, Annabi ba nan ya nuna ba, nan ya nuna, ga ɓangaren da ya nuna ba nan ba, don zuciya a ta nan take. Shi yasa aka ce ka kwanta a nan ai, don kar ka kwanta akan zuciyar, sauran wannan ɗinka su kasance sun danne zuciyar. To wai shiru ila sadrihi thalatha marrat, sai ya nuna ƙirjin shi sau uku sallallahu alaihi wasallam, domin ya nuna maka cewa hassada da gaba da ƙiyayya duk tushensu a nan ne. Zalunci ita ma daga nan take farawa, girman kai daga nan ne. Don haka ka wanke zuciyarka, a nan ake samun taƙawa. Ka zo kai ne sahun farko, watakila kai ke kiran sallah ma, amma azzalumi ne kai, ina amfanin wannan? Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalunci duhu ne ranar tashin alƙiyama, dulum. Ya kasance tafiyan kama da an gani irin masu tafiyan wanda ban san ina suka kirkiro ba, wai tafiyan ustazai. Mutum yana tafiya a hankali ɗaya ɗaya irin ku, in sai na Umar ya gani kwaɗe ku yake yi wallahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda aka siffanta mana tafiyar shi, aka ce kamar yana saukowa ne daga kan dutse. Mai saukowa daga kan dutse yana tafiya saiɓi? Baya tafiya sme-sme, baya tafiya a hankali. Zaka ga kaman sauri yake, ba sauri ba ne, ba gudu ba, ba sauri ba. To ka siffantu da siffan mutanen kirki, amma hassada, girman kai, raina mutane, tozarta 'yan uwanka, gaba, duk ka tara su a zuciyarka. Annabi sai ya ce ta ƙawan fana nan ba a gangan jiki ba ne. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, baya kallon suran ku ai shi Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce attaqwa hahuna. Sai ya ce ya ishi mutum sharri, ku ji, ya ishi mutum sharri ya raina ɗan uwan shi musulmi. Da hassadan da gaban Da juyawa ɗan uwa baya da zaluncin, duk dan ka raina mutum ne za ka yi. Sai Annabi ya rufe hadisin yake cewa ya ishi mutum ya zama sharri gare shi shine ya raina ɗan uwan shi musulmi. Sai Annabi ya rufe mana hadisin gaba ɗaya yake cewa haramun damuhu, ya zubar mishi da jini, wa maluhu, ya ci dukiyan shi ba tare da haƙƙi ba, wa irduhu, sannan ya zubar mishi da mutunci. Ya haramta, haramun ne. Don haka ka je ka zubar wa ɗan uwanka da musulunci haramun ne. Ka zubar wa ɗan uwanka mutunci haramun ne. Ka ci dukiyan shi ba tare da haƙƙi ba haramun ne. Sannan ka zubar mishi da jini haramun ne. Zubar da jini, cin dukiya da kuma zubar mishi da mutunci. Don haka mu yi ƙoƙari ya ku ‘yan uwa mu yi aiki da wannan hadisin, sai ka ga haɗin kai ya shigo cikinmu. Amma idan akwai hasada, akwai gaba, akwai duk waɗannan abubuwan, to wallahi kullum kanmu zai ci gaba da rabuwa ne. Kuma maƙiyanmu, abokan gaba na musulunci za su ta samun nasara ne a kanmu. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya amfanar da mu da abin da na faɗa, ya yafe mun kurakurai da na yi, sannan kuma ya sa aljanna ita ce makomarmu. Malam kuma Allah ya ƙara mishi lafiya. Malam Muhammadu Safariya, Allah ya dawo da su lafiya, ya ba su nasara a cikin tafiyar da suka yi. Sun je da awa ne na MPD a Kano. Muna roƙon Allah ya ba su nasara, sannan kuma ya sa su dawo mana lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. A mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Kowa na da nashi buƙatan, ba su fi ƙarfin Allah maɗaukin sarki ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Waɗanda suke sharri ne a gare mu ba mu sani ba, Allah maɗaukin sarki kai ka sani. Ya Allah, ka maye mana gurbin su da alkhairi. Ya Allah, ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan iyayenmu, ka haskaka makwancinsu, sannan kuma ka sa aljanna ita ce makomarsu da mahaɗarmu tare da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.